Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta jihar Katsina tana neman wani angon ruwa a jallo bayan da ya cika wandonsa da iska. Angon da 'yan bikin sun yi odar muggan ƙwayoyi da za a rakashe a yi mankas a yi ta tumbele a lokacin bikinsa. Sai dai a yanzu haka angon ya tsere ya bar wasu 'yan bikin a hannun hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Mutum 25 ne jami'an NDLEA suka cafke a yayin da suke tsaka da gasar shan miyagun ƙwayoyi a wani shagali kafin ɗaurin aure a unguwar Shola a Katsina, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Kakakin NDLEA Femi Baba Femi ya ce a yayin sumaman da aka cafke mutanen, an same su da ƙwayoyi da suke cakudawa a cikin wani bokiti suna sha, inda suka yi mankas ba tare da sun san inda suke ba. Ko a wani bincike da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya kan miyagun ƙwayoyi ya fitar a shekarar da muke ciki ta 2023, ta ce kaso miliyan 13 na al'ummar Najeriya na yi wa kansu allurar miyagun ƙwayoyi. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.